Albarka a cikin al'umma fiye da adalci. Babu abin da yake jawo arziki a ƙasa fiye da adalci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a tsayar da haddi guda ɗaya a cikin ƙasa ya fi a yi damuna ta shekara 40. Ka san ko damuna albarka ce ko? To a tsayar da haddi guda ɗaya, a yi adalci guda ɗaya, in ji Allah madaukakin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya fi damuna ta shekara 40. Sayyidina Umar bin Abdulaziz, Allah ya ƙara rahama a gare shi.
Amin.
Wasu daga cikin gwamnoninsa ya tura masa takarda, ya ce gari na ina da matsala, babu tsaro, barayi sun yawa, abubuwa sun yawa, sannan na kasa yadda zan yi mutane su zauna cikin lafiya, ka ba ni kuɗi daga cikin baitul mali in yi wa gari na ganuwa. Sai na Umar bin Abdulaziz ya rubuta takarda, ya ce gashi nan a rubuta masa, ya ce iza qara'ata kitabi haza fa hassin madinataka bil adli wa naqqi turuqaha min adh-dhulmi fa innahu murammimuha wassalam. Yace idan littafi na, bi ma'ana idan wasiƙa ta ta zo maka, ya ce ka yi wa garinka katanga da adalci, ka tsarkake garinka daga zalunci. Yace shine kawai abin da zai gyara ma garinka, wassalam. Ba wai in baka gari kai wa gano kuɗi kai gari ganuwa ba, ba in baka kuɗi ka ɗau ɗan tsaro ka sa ba. Yace abin da zan ma shine hassin madinataka bil adli, ka yi wa garinka Madina gaba ɗaya garinka ka yi mata ganuwa da adalci, wa nakki turuqaha min zulmi, ka tsaftace dukkanin hanyoyinta daga zalunci. Yace to idan ka karanta wannan shine abin da zai gyara mai tawassala, ba wata magana kuma bayan haka. Saboda babu wani abu da zai gyara wa mutane, ya kawo musu tsaro, ya kawo musu zaman lafiya fiye da adalci. In kana son garinka ya zauna lafiya, kowane ne kai, abin da za ka yi kawai ka yi adalci. In ka yi adalci komai zai tafi yadda yake. Domin rashin adalci shi yake kawo duk fitinar da suke faruwa. Abdulmalik bin Marwan, Allah ya kare da a gare shi, an zalunci wani Bayahudi, sai Bayahudin ya zo wajensa ya faɗa masa abin da aka yi masa, sai ya ɗauke kai. Ya sake tsare shi ya faɗa masa, ya ɗauke kai. Saboda wanda ya zo wasu sun riga sun zura zuwa sun faɗa masa, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, yana kan wancan abin da aka faɗa masa, ya saurari ma waɗannan. Ya sake zuwa ya saurare shi, bai saurare shi ba, sai ya tsare shi, sai ce ya zo a cikin Attaura cewa shugaba baya zama azzalimi, ya zama cewa Allah ya rubuta masa abin nan alhakin zaluncin da aka yi a ƙasarsa har sai idan an kawo masa ƙara bai saurara ba. Ya ce to na kawo kama ƙara na fita daga nan, sai kuma Ubangiji sai tafi, sai ce a kira shi. Da aka kira shi ya zo ya tsar da shi, ce me faru, ya karanta masa, ya nemo waɗanda suka ji, ya ce kaza, ya ce to ai ni ba haka aka bani labari ba. Ya ce me yasa baka saurare ni ba? Allah ya yi ka saurare ni. Ya ce ko ba haka aka faɗa a cikin littafin ku ba? Ya ce mu aka faɗa a cikin Attaura. Sai rubuta takarda ya ce ya cire wannan gwamna, ya ce na cire shi, ya tura wani, ya ce je. Mansur, Allah ya ƙara rahama a gare shi, ɗaya daga cikin halifofin musulmai. Wani shi ma aka zalunce shi, ya zo wajensa ya ce in faɗa maka abin da yake aka yi mun ko kuma in buga ma misali? Ya ce buga min misali. Ya ce halifa, idan yaro yana ɗan ƙarami, idan wani abu ya razana shi, ba inda yake tafiya sai jikin uwarsa. Ya ce domin bai san komai ba sai nan wajen, nan yake gani nan ne kawai matsirata. Ya ce idan ya fara ɗan girma, yana girma, idan wani abu ya firgita shi, ba zai wajen uwar ba sai wajen ubansa, domin ya san yanzu uban ya fi wancan ƙarfi. Ya ce idan kuma ya girma, idan wani abu ya same shi, sai ya tafi wajen sarki. Idan wani abin ya same shi sarki bai masa ba, sai kuma ya tafi wajen halifa. Ya ce to idan ya je wajen halifa, idan halifa bai masa ba, ya ce sai dai kuma ya tafi sama. Sai Mansur ya saukar da kai, ya ce faɗa abin da yake damunka, ba sai ka kai ƙaranmu wajen Allah ba.
Faɗa abin da yake damun ka, ba sai ka ƙara mu wajen Allah ba. Kada ka bari kana shugaba a yi amfani da kai a zalunci na ƙasa, ko ka ƙi sauraron mutane saboda kai abin da kake so. Ranar da ƙudurar Allah ta afka maka, ranar da zaluncin ƙanana ya hauka, wallahi al'azim duk duniya ga ta kace ba ta ita tsiratar da kai ba. Domin Allah yana kishin wanda kake ganin bai isa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ga shi: wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce kai haƙuri da wayannan talakawan, kai haƙuri da su, ba masu wayancan din ba. Allah ce kai haƙuri da wayannan masu raunin. Saboda kar ka ga wani dan adam yana da rauni, yana da kaza, ka wulaƙanta shi, ka ƙi sauraron sa, ka ringa ganin shi bai isa ba, bai da kaza. Wallahi kai wanda kake ganin ya isa, shi isarsa ba komai ba ne. Wannan wanda kake gani kukansa da jin zafinsa a cikin zuciyarsa, wallahi Allah yana ji, wallahi Allah yana ji. Saboda haka kowa ya mai da hankalinsa, kowa ya adalci, da babba da ƙarami da kaza da kaza. Kuma shine abin da aka umarci mutane, shine abin da aka umarce mu. Sabon manzon Allah sun buga mana misali mai kyau. Manzon Allah ya buga mana misali mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Khaibar, a je a karɓo masa, a je a yi masa harsin dabino, a je a yi masa kirdadan dabino. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Abdullahi bin Rawaha ya kirdadan dabino, ya je wajen Yahudawa suka nuna masa dabinan, yayi kirdadan dabinan, ya duba, yana sakkowa. Al'adar Yahudawa mara kyau wacce muka ɗauke ta, ta rashawa da cin hanci da ba da wani abu, yana sakkowa suka ce da shi, to kaga dai dabinan nan da ka kalla ka ce dabinan manzon Allah kaza ne, dabinan mu kaza ne. Yace kaga dai manzon sai manzon Allah ɗin nan baya tare da kai, baya ganin ka, kuma dai ba ku wani abu. Mu shiga gida mu ɗebo ma gwalagwalai na matanmu, ƴan saraku abin nan sarƙa da ƴan yarurruka da sauransu mu baka, sai ka rage mana abin da aka yi, sai mu ba da ɗan kaɗan, tunda ba ya zo ya gani ba. Abdullahi bin Rawaha ya ce, ku makiya Allah, ya ce duk duniya, duk halittar duniya, hatta kai na ce ba abin da na fi so fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ina son sa ba zai sa in rai muku rashin ki muku adalci ba, in ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwayar dabino guda ɗaya da bai cancance ta ba. Sannan kuma duk duniya babu wanda na fi ki fiye da ku, amma ƙin ku da nake ba zai sa in ƙara masa akan wani abu ba, ko kuma in rage muku naku. Suna jin wannan suka ce shine wannan adalcin da sama da ƙasa suka tsaya saboda shi. Su ne. Sadaka duk mutumin da yake neman zaman lafiya a garinsa ko a unguwarsu ko a ina, duk inda kake, abinda za ka kwatanta adalci. In ka kwatanta adalci sai ka zauna lafiya. Ai mu a Kano ma ya wannan karatun ma a fili yake. Lokacin da ake ta shari'o'in siyasa a garin nan, duk garin nan cike da yake da abin nan ma'aikata, ba tsoron kowa fitina yake yi ba. Ranar da aka ce an yi abin da yake adalci ne, abin da mutane suka yi, ina yi ma'aikatan tsaro suke? Babu kowa. Ba zauna lafiya ba. Saboda haka abin da ake neman adalci. Ina kiran kaina da duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wani ƙarfi da shugabanni duk gaba ɗayansu da mu bari kwatanta adalci. Wannan adalci shi zai jawo mana zaman lafiya, shi zai jawo mana albarka, shi zai jawo mana arziki, kuma shi zai sa mu kwanta cikin kwanciyar hankali, ba yawan ganuwa ba da gine-gine da rufe kaza da kaza da kaza da sauransu. Adalci ake nema kawai, kamar yadda Umar bin Abdul zai faɗa. Allah madaukakin sarki ya gyara mu, ya gyara shugabanninmu, ya gyara abin da yake tsakaninmu. Allah madaukakin sarki ya sanya mana adalci a cikinmu, cikin zukatanmu, ya sanya mana adalci a cikin rayuwarmu. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka sanya albarka a cikin rayuwarmu, ka albarkace mu, ka albarkaci iyalinmu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu akan daidai, Allah ka raya mu akan daidai, Allah ka sa mu mutu akan daidai. Allah ka sanya albarkarka da arzikinka a wannan ƙasa tamu. Allah madaukakin sarki ka ɗauke mana yunwa da fatara. Allah ka ɗauke mana yunwa da fatara.
Allah ka ɗauki mana yunwa da fatara, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa sallim wa an'im wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.